Labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasan Mali, shugaban ƙasan Mali Assimi Goita ya dakatar da jakadan ƙasan Sweden saboda ƙasan Sweden sun ce masa ya daina halaƙa ko ta kasuwanci, kowane irin halaƙa da ƙasar Rasha, in ba haka ba za su daina halaƙa da shi, za su daina halaƙa ta diplomasiya da shi. Shi kuma ya ce to jakadan ƙasan Sweden ya yi maza-maza ya bar ƙasansa, idan ba haka ba ya ba shi kwana 3 zai ɗau mataki a kan shi, kuma ya daina halaƙa da ƙasan Sweden na har abada. Tarayyar Turai suna son ƙasashen Afirka su daina tarayya da Rasha saboda sun gano cewa Rasha suna so su yi liberating ƙasan Afirka, wato suna wayar da kai na ƙasan Afirka saboda Afirka su gane cewa ana sata musu dukiya, dukiyansu da Faransa da Ingila da Amerika su suke sata musu dukiyansu, suna zuwa su saida dukiyansu su gina ƙasashensu. Misali kamar ƙasan Faransa, ƙasan Faransa arzikinsa kashi 70 duka yana fitowa daga ƙasar Afirka ne, uranium, gold. Misali uranium da suke sata a ƙasan Niger lokacin Bazoum, lokacin baya da lokacin Bazoum suke sata, suke cewa uranium bai wuce sefa jaka 3 zuwa jaka 4 ba. To a lokacin Abdurrahman Tchiani, tun da aka kore su a ƙasan, ana sai da uranium kuma jaka 18 zuwa 20. So ya nuna cewa sata suke yi da wayo, suna nuna cewa ai uranium ma bai da tsada a kasuwan duniya. Sannan kuma gold da mai da Niger suke da shi, suna nuna musu cewa ai Zidan ma Niger ma bata da ruwa, bata da ruwa, ƙasa ne wanda bata da ruwa. Sanda suka tafi kuma sai aka gane cewa ashe Niger ma tana da ruwa. Akwai kuma banda ruwa kuma suna da gold, suna da kuma mai a ƙasansu. Allah ya ba su. Kawai su suna sata ne a ƙasa saboda su kawar da hankalinku, a nuna cewa ku baku da arziki, sai dai ku ringa neman bashi a ƙasashen bankin duniya da ƙasashensu su ringa ba ku taimako. Bari in gaya muku wani abu. Za ku ga cewa Bill Gates yana ba da taimako 200 billion. Na yau ma na karanta ya ce zai ba da 200 billion taimako wa ƙasashen Afirka. To wannan taimakon idan ka ci sa, sai ka biya 10 times na wannan taimakon da ya ba da. Idan ya baka 200 billion taimako, to tabbas ina gaya maka cewa sai ka biya kuɗi kusan 600 billion ko kuma 1 trillion kuɗin da za ka biya. Bill Gates yana ɗaya daga cikin Bayahuden da ake amfani da shi yake cutan ƙasashen Afirka. Sai ya zo muku da cewa kuna da cuta ciwon polio, ana baku taimako through Bill Gates, amma kuma ana karɓa muku kuɗinku da hannun dama. Shi yasa ba alheri ba ne. Duk abin da Bature ya baka, duk kyau ɗin abun, to shi kuma yana da wani manufa a kanka, ko kuma yana da wani manufan da yake so, ko kuma ka canja al'adanka, ko ka canja addininka, ko kuma ka canja wasu ɗabi'un da kake mara kyau zuwa mai daga mai kyau zuwa mara kyau. Akwai wani abun da amma Bature baya ba da wani abu haka kawai. In dai kaga ya baka wani abu, to akwai wani abu da yake so. To shine na ji daɗin abun da Assimi Goita ya yi. Assimi Goita yana nuna musu cewa su fa Rasha su ne Turawan amana, su ne Turawan da suke son mu, su ne Turawan da suke ƙaunar mu, su ne Turawan da ya kamata mu yi mu'amala da su. So su ne Turawan amana, su ne wanda ba su mulke mu ba, su ne wanda ba su sa mu muka zama bayi ba, su ne wanda ba su cuce mu ba, su ne wanda ba su saci arzikin mu ba, su ne wanda ya kamata mu yi mu'amala da su. Kuma gaskiya ne, in ka duba ka gani a tarihi ba wani ƙasa ƙwaya ɗaya a ƙasar Afirka da Rasha ta zo ta mulka, ta yi musu mulkin mallaka, ko ta zo ta siye su a matsayin bayi. Ko kun ga akwai baƙaƙe a ƙasar Rasha? Babu baƙaƙe a ƙasar Rasha. Rasha ba su da baƙaƙe. Kar ka manta ba kai subscribing YouTube channel ɗina ba, in kana neman videos, sama za ka ga subscribing, ka danna subscribing, insha Allah za ka ga wani abu baƙi, ka danna. Zai wahala ka ga duk wani baƙin da ka gani a ƙasar Rasha, to zuwa yayi, ko ya zo karatu ko ya je neman arziki, amma ba bawa ba ne. Amma ka je ƙasan Ingila za ka ga baƙaƙe 'yan ƙasa wanda aka zo aka Ɗauko su a matsayin bayi. In ka je ƙasan America, za ka ga baƙaƙe wanda aka ɗauko su a matsayin bayi. In ka je ƙasan Italy, za ka gan su. In ka je ƙasan Faransa, za ka gan su ‘'yan baƙaƙe wanda aka ɗibo su a matsayin bayi, wanda suka yi yaƙi aka yi amfani da su. Haka ne duk wannan ƙasashen Turawan nan azzalumai ne, su ne wanda suka cuce mu, kuma su ne wanda suke cigaba. Su bari in gaya muku wani abun da ba ku sani ba. Tashin hankalin wannan Turawan da ya sa ga suka sa ƙasashen Afirka, musamman waɗannan ƙasashe guda uku AES, sun ce wai ba za su wuce wata 6 ba za a ƙwace, ko ƙasa ɗaya daga ciki ne za a ƙwace. Sun ce yanzu sun yi wata 4, sun ba su wata 6, sun ce ba za su wuce wata 6 ba. Manufansu shine suna zuwa su saci uranium na ƙasashen Afirka da gold da uranium da mai, su kai ƙasashen su je suna saidawa Turawa. To yanzu wannan ƙasashe guda uku ya ƙwace a hannunsu. Ba ma ƙasashe guda uku ba, kuna da labarin cewa shugaban ƙasan Togo shi ma ya kori duk wani kamfanin da suke mining na ƙasashe, na tona albarkacin ƙasa a ƙasansa, ya kore su duka, ya kore su, ya kuma cancel ɗin license da suke da shi na tonon gold, ya ce baya buƙata, ya kore su su koma ƙasashensu. Saboda meye ne ya kawo, meye dalilin da ya sa shugabannin ƙasan Togo, Namibia, Guinea suka fara, su ma suka fara farkawa, suka fara wayewa, suka fara koran irin wa'innan mutanen Turawan da suke zuwa kamar suna taimakon su, suna saida musu ma'adanan ƙasa? Me yasa suka fara koran su? Zan gaya muku dalili. Dalilin shine abin da ya faru a ƙasan Mali, Niger, Burkina Faso. Mutane, shi wannan Emmanuel Macron shi ya buɗe, shi ya waye abin da shugaban ƙasar Niger ya bari, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce wannan wawan yaro, stupid boy, haka ya kira shi, wannan wawan yaron Emmanuel Macron shi ya wayar wa mutanen ƙasan Afirka kai, shi ya wayar mana kai, shi ya sa muka waye, muka fahimci me yake faruwa. Ya ce da ba mu waye ba, da ba mu san me yake faruwa a ƙasashenmu ba, amma shi ya wayar da mu. Ta yaya ya wayar da mu? That is very good. Zan muku bayani yadda ya wayar da ƙasar Afirka. Ya zo kowane ƙasar Afirka, sai ya zo ya kawo sansanin soja, especially wanda ya raina, ya kawo sansanin sojansa. Da ya kawo sansanin sojansa, ya kawo sansanin soja ƙasashen nan, da ya kawo sansanin soja a jejinsu, sansanin sojan nan sai aka gano cewa su ne suke ba wa 'yan ta'adda makamai, su ne suke training ɗin 'yan ta'adda. Lokacin da aka zo aka fara ganewa, kowanne sansanin sojan Faransa sai aka zo ana gano 'yan ta'addan Boko Haram, Lakurawa da Mamu da duk wani Boko Haram da kika sani na duniya, sai aka gane cewa ashe su suke ba su makamai, su suke musu training. To da aka fara bincike, aka gane cewa ashe su suke ɗaukan ɗaunin 'yan ta'adda. Kaga bincike na farko, ana nan ana bincike, sai aka gano cewa wa'innan Turawan da ake cewa an kama su an shigar da su jeji, ashe ba kama su shigar da su jeji ake ba, 'yan ta'addan ne suke tafiya da su, 'yan ta'addan ne suke tafiya da su jeji, su tafi su je su yi meeting da su, sai a zo a sake su, sai a ce a bada kuɗin fansa, sai kuma kuɗin fansan ƙasashen ku, ku bada kuɗin fansa wa wayannan Turawan, Turawan kuma a sake su. Su kuɗin fansan sai 'yan ta'addan su yi amfani da su, 'yan Turawan su je kuma suna siya musu makamai, sai su ce ai su sun je an bada kuɗin fansa an sake Bature, kuma su ne bakin su ɗaya. Sai aka zo aka gane cewa kamfanoninsu da suke mining, suke tonon uranium da gold da sauran ma'adanan da suke tona, ashe bakin su ɗaya, su suke zuwa su sata su tafi da shi, suna sane 'yan ta'addan ba sa taɓa su, sun san su, tare suke mu'amala, komai suke yi tare. So da aka zo aka fara ganewa, aka zo aka fara gane cewa ashe da su ake cin amanan ƙasa, da wayannan mutane suke cin amanan ƙasa, sai ƙasan Burkina Faso ta yi juyin mulki, ƙasan Mali ta yi juyin mulki, ƙasar Niger ta yi juyin mulki. Sai ta fara wayar wa mutane kai, mutane suka fara, ƙasashe da yawa suka fara ganewa cewa ashe wayannan ƙasashen su suke zaluntar mu. Faransa su suke zaluntar mu, suke saida mana ma'adinan ƙasanmu kuɗi kaɗan suke kawo mana. Misali kamar ƙasan Burkina Faso. Ƙasan Burkina Faso suna saida gold nasu, a lokacin suna samun kuɗin shiga bai wuce 2 million CFA ba. Amma tun da Ibrahim Traore ya hau, suna samun 20 billion US CFA. So haka ma ƙasan Mali ba sa samun kuɗi ya wuce 3 billion CFA da sauran, amma yanzu suna samun kusan 15 to 16 billion CFA. Haka ma ƙasar Nijar. Sai yanzu ƙasashen Afirka suka fara waye.